Abin da suke ce mana, ai tun da yanzu aka ce ma hukuma ta shiga, malam, ba za ku bar, ba za ku koma gida ba, ko an kawo kuɗin nan sai mun kashe ku. Kullum ba abin da muke ji a kunnuwan mu sai kalmar za a kashe mu, kuma a zo gaban mu a dinga harba bindigan nan, ana harba ta muna ji. To gaskiyar magana, wannan kwanaki ne wanda suke masu wahala sosai, amma mun gode wa Allah. Haka yaran nan za su tazo su dinga rusa kuka. Wani lokaci su yi kukan, su yi kukan, ina ba su haƙuri. Wani lokaci kuma ni ne zan yi kukan, suna ba suna lallashi. Wani lokaci ma sai su ba mu da yunwa, su hana mu abinci, su hana mu ruwa. Duk wayannan abubuwa ne da muka gan su. So Ubangiji Allah ya sa dai ko da dai wani laifi kila muka yi, muna fata Allah ya yafe mana, kuma Allah ya kiyaye sauran ƴan uwan musulmi. Ina gode dukkan ƴan uwa da suka yi ta ba da ƙoƙari wajen addu'a, kuma mun gode, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.